Maganar ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya kullum tana ƙara ƙamari, haka zalika komai lamarin ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya yana daɗa ta'azzara, wanda a daidai wannan lokaci aka rasa gano inda za a shawo kan bakin zare a dangane da irin al'amuran da suka caɓe na ɓangaren ta'addancin da ake aiwatarwa a ƙasa Najeriya. Duk da cewa kullum talakawa addu'a suke yi kuma fata suke yi, buri suke Allah Ubangiji ya kawo musu wanda zai kawo ƙarshen ta'addancin da ake a ƙasa Najeriya. A da dai da fari an fara yaban sojojin Najeriya tun bayan da suka fara ɗaukar hukunci a hannunsu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Sai dai kuma a yanzu haka an dawo da karakiyar sojawan ƙasa Najeriya, wanda yanzu haka waɗansu mutanen suke ganin cewa ma kamar da hannunsu a dangane da tsarin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya, wanda suka ce sun kasa kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suke a cikin ƙasa Najeriya, wanda kuma sun addabi al'ummar ƙasa Najeriya. Lalle babu shakka wannan magana tana da tushe, haka zalika tana da mafari a dangane da maganganun da mutane ɗin suke yi. To hakikanin gaskiya fa akwai ƙanshin gaskiya a cewar an kasa kawo ƙarshen 'yan ta'addan, wanda kullum ta'addancin ƙara yaɗuwa yake a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda aka aiwatar da wani ta'addanci babba a cikin jihar Katsina. Nan ɓangaren wannan shine rahoton da kuma kanin. To amma dai yanzu haka muna ƙara ɗauke da wani labarin a dangane da abin da ya shafi al'amarin da yake shafar cikin zaɓen jihar Kano, wanda waɗansu mutanen suke ganin cewa kamar akwai dambarwa ƙwarai da gaske, da kuma an riga da an aiwatar da zaɓen lafiya ƙalau an gama, duk da cewa kotun tarayya ta umarci kada a yi zaɓen. To amma kuma kotun jiha ta umarci cewa a yi zaɓen babu laifi, ba wani abu ba ne, wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amfani da wannan umarni wajen ganin cewa an fara gudanar da zaɓen, wanda ya ɗauki 'yan karota akan cewa su ba da gudunmuwa da hoɓɓasa wajen ganin cewa sun kare lafiyoyin al'umma waɗanda za su gudanar da zaɓen. Lalle babu shakka wannan lamari na Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi matuƙar daɗaɗa wasu mutanen yadda ya tsayin daka wajen ganin cewa an gudanar da zaɓen ba tare da ɓata waɗansu rai ko kuma lokaci ba, a dangane da irin ƙudurin da ya ɗauka na wajen ganin cewa shi gwamna ne kuma zai iya zama gatan kowa, nan kuma zai iya sharewa kowa kuka a cikin ƙasar ta Najeriya. To lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf a ɓangaren jihar sa dai ya yi ƙoƙari. Wannan al'amari ne irin wanda ya kasance a yau ɗin nan a cikin jihar ta Kano. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya bayar da amanna kuma ya ba da gudunmawa wajen ganin cewa an yi zaɓe lafiya ƙalau kuma an ƙare ba tare da ɓata wani lokaci ba, yayin da waɗansu suka dinga ƙalubalantar sa a wannan lokaci, wanda shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ce uban kuturu ya kaɗan fa, lalle da gaske yake. Hakikanin gaskiya wannan irin lamura ne irin wanda ya kamata a duba kuma a jinjina wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a dangane da namijin ƙoƙarin da ya yi. Sai dai kuma a ta ɓangare guda, ɓangaren ta'addanci da yake damun al'ummar ƙasa Najeriya, hakika sun fara kokawa haɗe da kira ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala akan ya kawo ɗauki a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a ƙasa Najeriya. Duba da yanayin yadda Bello Turji kullum yake ci gaba da cin alwashin ganin cewa sai ya kawo ƙarshen al'ummar ƙasa Najeriya tare da duk wani mutumi wanda yake ya kasance baya goyon ta'addancin ƙasa Najeriya. Wannan ƙuduri ne na Bello Turji, shahararren ɗan ta'adda na cikin ƙasar ta Najeriya. A daidai wannan lokaci da hakikanin gaskiya tunanin Bello Turji yana nema ya sanja wajen ganin cewa ya zama ɗan ta'adda mai lasisi, wanda kuma a daidai wannan lokaci ake ganin cewa idan ma ya ce zai zama ɗan ta'adda mai lasisi, to fa lalle babu shakka zai iya bawa kansa matsala, duba da yanayin yadda kullum ake kiransa akan cewa ya tuba, ya fito, ya fito, ya tuba, domin ganin cewa an yafe masa a dangane da ta'addancin da yake a cikin ƙasa Najeriya. Amma sai dai har yanzu fa ya ƙi amsa kira a dangane da irin kiraye-kirayen da ake masa. Ana fatan cewa Bello Turji nan da ɗan wani lokaci ya fahimci gaskiya kuma ya tabbatar da cewa wannan abu da yake yi ba daidai ba ne. Sai dai Bello Turji yana ganin cewa shi akan hanyar daidai yake kuma shi akan hanyar gaskiya yake.
Kuma babu abin da zai sa ya sauka daga kan tsarinsa da kuma hanyarsa da ya zaɓa yake ganin ita ce daidai ta abi. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci dai Bello Turji ya sake sakin wani bidiyo wanda yake bayyana cewa sojawan Najeriya sun yi rauni da yawa. Haka zalika babu wani abu da za su iya aiwatarwa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Akan haka yake ƙalubalantar su a dangane da abin da ya shafi lamarin ƙasa Najeriya, ba za su iya gudanar da komai ba. Lalle hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci sojawan ƙasa Najeriya sun ƙara tashin ƙura, wanda suka ce sai sun ga sun kawo ƙarshen Bello Turji da duk irin ta'addancin da yake a cikin ƙasa Najeriya. Wannan shine abin da yake a cikin zuciyarsu kuma shine abin da suka sa a ransu, wanda wani ta'addanci ne ya faru wanda ya yi matuƙar tayarwa da al'ummar ƙasa Najeriya hankali a dangane da irin ta'addancin da aka saba gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya wannan ta'addanci da ya sake tashi irin na al'amarin abin da ya shafi 'yan ta'adda wanda suka je suka buɗe wuta a cikin jihar Katsina, suka kashe kimanin mutum takwas waɗanda suke akan hanyar su ta komawa cikin jihar Katsina wanda suke daga cirani. Bayan haka kuma suka je suka kwashi mutane da daddare suna cikin bacci kimanin mutum 50, wanda suka kwashi mata guda 36, mazaje guda 14. Lalle hakikanin gaskiya wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce 'yan ta'addan sun tsagaita da shi, amma sai dai kuma 'yan ta'addan sun ƙi su tsagaita da irin al'amuran da suke aiwatarwa na ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya. Akan hakan sojawan ƙasa Najeriya suka ce lalle akwai raini a dangane da wannan lamari da yake faruwa na 'yan ta'addan. Raini ne ƙarara ba wani abu ba, duba da sun raina al'ummar ƙasa Najeriya yasa suke yin ta'addancin nasu. Sai dai fa wata sanarwa ta fita a kwanakin bayan nan, idan ba mu manta ba, na cewar an tafi siyo makamai domin a yaƙi 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya, wanda har aka dinga ƙalubalance ƙalubalance a dangane da wannan fitar da sanarwar na cewar za a siyo makamai domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda aka dinga tambayoyi akan cewa dama gwamnatin ƙasa Najeriya shin ba ta da makaman da za ta iya yaƙar 'yan ta'addan? Dama ashe duk kuri ne, duk cika baki ne, duk ƙaryar banza ce. A lokacin dai an caccaki gwamnatin ƙasa Najeriya ƙwarai da gaske, haka zalika an koka a dangane da abin da gwamnatin ƙasa Najeriya ta fitar da cewar wai za ta je ta siyo makamai domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Kai ka jifa, kamar gwamnatin ƙasa Najeriya wai ita ce mai fitar da irin wannan sanarwa, abin tur, abin Allah wadai, abin tausayi. Hakikanin gaskiya wannan abin da gwamnatin ƙasa Najeriya take irin abu ne wanda ko kare ma ba zai ci ba. A daidai wannan lokaci gwamnatin ƙasa Najeriya tana ci gaba da fuskantar tur da Allah wade, sai dai kuma muna sa ran da cewa lalle gwamnatin ƙasa Najeriya za ta sanja tunani wajen ci gaba da yakar 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya. Amma a yanzu haka dai ba ta kan hanya, wanda da ta ɗauko hanya yanzu kuma ta fara sauka daga hanya, domin kullum abin da yake faruwa daban na yau na gobe daban, kuma duk 'yan ta'addan ne suke aiwatar da haka. Shin da ta'addanci za a ji ko da yunwa da fatara da annoba da aka ɗora mutane al'ummar ƙasa Najeriya? A zaɓi guda ɗaya a ciki mana. To wannan kenan masu sauraron mu ne da kullum, irin ƙorafin da al'umma suke yi na cikin ƙasar ta Najeriya akan ta'addanci. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a Kannywood TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.